Haɗuwa a wannan ɗaki mai albarka. An bani maudu'i yaƙi da cin zarafin yara mata ƙanana, sun haɗa da 'yar aiki, mai talla, ɗaliba, ƙanwa da kuma 'ya budurwa. Amma a shimfiɗan Dr. Habiba ta taimaka mini, ta rage mini aiki. Sai dai zan ɗan ƙara abu kaɗan kan abin da ta faɗi. ‘Yan uwa, idan muka dubi zamantakewa na 'ya mace tun a asul da Allah ya halicci ɗan Adam, a halittan babanmu Adam aka cire 'ya mace. Idan za ka ba da definition ko ka sanar da 'ya mace, a nawa fahimtan 'ya mace wata basarakiya ce mai ƙima, mai mutunci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bata wannan girman. Duk matsayinka, duk girmanka, duk ƙimanka, to kana ƙarƙashin 'ya mace ne. Ko ka so ko baka so ba, macen ita ta haife ka, macen ita za ta haifa maka 'ya'ya, macen ita ta rene ka, ita ta tarbiyyantar da kai. To in haka ne, mace tana da ƙima a society mu. ‘Yan uwa, akwai abubuwan da ba mu fahimta ba, galibi sai a riƙa kallo kamar ana cin zarafin 'ya'ya mata ne a cikin tafiya na zamantakewar mu, alhali kuma mun fahimci abun upside down. Da za mu fahimci abun, mu ɗauko tarihinsa yadda yake, da za mu gane cewa mace tana da ƙima, tana da gata. Kafin zuwan addinin Musulunci, mutum fa idan aka haifa masa 'ya mace, gani yake abun kunya ne a gare shi. Da ranta zai tona rami ya binne ta. Amma daga baya sai Allah ya kawo ɗaukaka, aka hana wannan, aka mutunta ta, aka ba ta kimanta. To mu dawo nan kusa, lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, a society mu na Najeriya ko kuma West Africa, asali mace ba ta girki, ba ta wanki, basarakiya ce kawai, tana gida. Amma da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, sai ya tadda mazan duk jahilai ne. Sai ce to ba za a tafi kara zube a rashin ilimi ba, yaya za a yi a yi ilimin? Sai ya ce dole mazan su fita nemo abinci, abin da suka kawo matan sai su tallafa su girka. Idan kuma suka dawo daga neman abinci, sai a koyar da su. Su kuma mata, lokacin da aka je ko a nemo abincin, su sai a koyar da su. Sai ya zamana da rana ana koyar da mata, maza sun je neman abinci. Da yamma kuma a koyar da maza, matan kuma sai su ba da abincin. To tafiya da ta tafiya, aka manta wannan tarihi, sai ya zamana da mai kuɗin da talakan da basarakin da waye, duka suka tura matansu cikin kicin. Shekaran jiya na je sayan gas, wata inyamura tana wajen, sai ta tambayi mai gas ɗin, take ce wai shi wannan bai da mata ne? Sai mata dariya ce yana da mata, wajen so huɗu nake haɗuwa da shi, shi yake zuwa ya saya gas, ina matan shi? Sai ya zagaya ya mun magana. Na ce ina take? Sai na je na confronting ɗinta, na ce ai mace a gunmu basarakiya ce, matsayin matata ya fita je ta siya gas. Shekarar 10 muna tare da ita, so ɗaya ta siya gas, nan ma don bana gari. Mun nemi wanda zai zo ya sayo, sai ta ce mun a'a, wani daga waje ya zo ya shiga kicin ɗinta, ya tsallaka ta baya ya buɗe, bari kawai ta yi. To idan kana kimanta ya mace, to Allah ma zai dubi bayanka. To.
To amma matan kuma mu ma ku yi haƙuri, iyayenmu mata, kuna da naku matsala. Duk lokacin da aka sake muku 100% sai abun ya zama matsala, sai ki raina shi. Bari mu dawo kan gas ɗin mu ba da misali, duk da ni bai faru da ni ba. Gas ɗin ya ƙare, ba kuma je ka kawo ba har yanzu. Lafazin bai yi ba. Kowa da girmansa, kamar yadda malamai suka faɗa, mutane mataki uku ne: da wanda yake sama da kai, da wanda kuke daidai, da wanda yake ƙasa da kai. Duk inda muka haɗu cikin uku ɗaya ne. Wanda yake sama da kai ka girmama shi, wanda yake daidai da kai ka mutunta shi a matsayin yadda ka mutunta kanka, na ƙasa da kai ka ji tausayinsa. Hadisi ne: Arrahimuna yarhamuhur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Baya daga cikin mu wanda bai girmama babban mu ba, bai tausaya wa ƙaramin mu ba. Yan uwa, mu je kan topic din mu, matsayin yar aiki. Don Allah mu kula, idan za mu ɗauki yar aiki mu mata gata kamar yadda za mu yi wa 'ya'yanmu gata. Galibi iyaye mata, 'ya'yanku suna zaune shekarunsu ɗaya da mai aikin, mai aikin sai ta bence 'ya'yan. Ta koyi girki, ta iya wanke-wanke, ta iya tsaftace gida. A je gidan miji kuma 'yarki zero, mai aiki kikin auren da ita kuma ita ce perfect. Kuskure ne, mu kula da wannan. Baki ba wa 'yarki kariya ba. Don muna maganan kariya, in muka tashi kariyan ba wai za mu ɗauki kariyan kawai self defense ba ne, a'a, a ɗauke shi zahiri da baɗini. Ki koya wa 'yarki su riƙa aikin tare da mai aikin, ba wai kin kaskanta 'yarki ba ne, kina training ɗinta ne. Don me take zuwa makaranta? Ba don ta koya ba? To gashi a gidan bata iya ba, me amfanin zuwa makaranta? Ta yi shi theory, babu practical. Kuma practice shi zai sa ka koyi abu. So in har Allah ya baki ‘ya mace ko ɗa namiji, batun ki tura shi aiki ko ki tura ta aiki a shekarun da ba su kai ba, wallahi Allah sai ya tambaye ki. ‘Ya'yan nan amana ne. Daga cikin amanansu ka gina gangar jikinsu, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka gina kwakwalwarsu a ilmance, don in suka tashi su zama amfani wa society, ba fitina ba. Da kana da 'ya'ya dubu baka tarbiyyantar da su ba, mai ɗa ɗaya wanda ta tarbiyyantar da shi ta fi ka jihadi, don zai amfanar da al'umma. Naka ko sai dai Allah ya kiyaye. Sai 'yar talla, zan haɗa su gaba ɗaya sai mu fitar da self defense ɗin. Ban ga dalili da zai sa uwa ta ɗaura abun talla wa 'yarta 'yar shekara 6, 7 zuwa 9. Wallahi baki wa yarin nan adalci ba. Ki zauna ki tuna, idan a zamaninku duniya tana nan lafiya, to ki sani yanzu duniya ta gurɓace. A da ne idan ka ga yaro aka ce ka shafa kan maraya, wannan tausayin zai jawo maka alheri. To yanzu idan ka ɗaura kanka a hannunka akan ɗa na mutum, akwai wanda ba zai yadda da kai ba, zai ce ka masa wani abu. To ke kuma kin ɗora mata talla ta je gida-gida. Mu ji tausayin yaran nan, kuma mu sani amana ce Allah ya ba mu, sai Allah ya tambaye mu. Sai ɗaliba, ilimin yarinyar nan ko yaron nan dole ne, kamar yadda za ki ba sa abinci ko ki ba ta abinci, to haka ya zama dole ki koyar da ita. In ba haka ba sai ta tashi cikin society, a ba ta waya ma a ce ki danna mana zan karanta miki katin nan ki saka, ta ce miki ban sani ba. Akwai yaron da ya taba haka sai da na yi kwalla. Kati na bashi na ce karanta mini, ya ce wallahi malam bai sani ba.
Yana ɗan shekara 10, 1 to 10 zai iya irgawa. Kuma iyayen suna nan, ba wai ba sa nan ba. Kuma abin da yake damuna a lokacin, mahaifinsa matansa uku. Me amfanin tattarawa? Ka kula tarbiyyar wannan, ka san me zai kawo society, me zai amfanar. Annabi fa zai yi alfahari da mu ne idan muka yi abin kirki. To idan har ya mace za ta kasance mai aiki ce ko mai talla ko ɗaliba, to definitely ƙanwace ga wani. To idan ƙanwace gare ni, ba zan so a ce ƙanwata ta wulaƙanta a layi ba. Zan ba da misali, wata 2 da suka wuce, wasu yara guda uku da mai shekara 6 highest dai, ba za su, babban ba zai kai 9 ba, su uku a jere step by step suka zo gida suka kwankwasa ƙofa, na buɗe. Very dirty. Ko wallahi yunwa suke ji, abinci suke so. Ka shiga, abinci yana kan wuta, ce ki ba su su ci. Aka ba su, sai suka ce a'a, a zuba musu su tafi da shi. Ni ko nace ba za ku tafi da shi ba sai kun cika cikin. Suka ci suka koshi, sai aka ɗauki gayan biredi aka ba su suka tafi. Wallahi gobe sun dawo. Ranar farko na ƙi tambayansu, na san za su dawo, in dai yadda na gansu ne za su dawo. Washe gari sun dawo. Sai na ce musu, ina mahaifinku? Ɗan responsibility a wuyan mahaifin ne, hatta ci da sha na mahaifiyar a wuyan shi ne. Ina mahaifinku? Sai suka ce mun yana gida. Me yake yi? Wai babu. Na yi yunƙurin in je, amma lokacin ina da lectures a Kashere. In na ce zan tafi zan iya rasa wannan. Aka sake ba su suka tafi. Bayan kwana 3 sun sake dawowa. To nan sai raina ya ɓaci. Na ce musu, mahaifinku kan me yake yi? Sai ya zamana suka ce ai mahaifin ya rasu ne. Ranar sun ƙi gaya mini. Kun ga, na ɗaya an koya wa yara roƙo, na biyu an koya wa yara ƙarya. In baban rayayye ne sun kashe shi, in macecce ne sun yi ƙarya, wanda kuma kuskure ne. To finally dai mun yi bincike, mun samu lallai baban ya rasu ne. Muka samu mahaifiyar tana gida. To ke me kike yi a matsayinki na uwa? Dabara mai 'ya'ya bakwai, 'ya'ya bakwai, ta tura uku nan, ta tura wa'annan nan, ta tura babbar can, haka suke shiga gida-gida. La qaddar Allah, idan wannan 'yarsu 'yar shekara 10 ta je ta shiga wani gida aka mata fyaɗe, laifin waye? Laifin uwa. Ina dangin uban? Idan suka zama ba su da hankali, ina dangin uwar? Ku tallafa mata. Idan babu, ina society? Shi yasa Musulunci ya ce idan aka tashi fidda zakka a ba wa makusanta. Idan kuka raba wa makusantan aka rasa, akwai maƙota. Ma'anan zakka, masu kuɗi su cire su ba wa marasa kuɗi saboda a yaƙi poverty, a cire talauci cikin mutane. To in Allah ya baka wa'annan iko da wa'annan matakan duka baka yi ba, ka tabbatar kamun Allah bai da kyau. Inna Allah shadidul iqab. Punishment ɗin Allah yana da zafi. Ka kiyaye ranar punishment. ‘Yan uwa, idan muna neman kariya, kamar yadda coordinator ta faɗa da farko, addu'a. Amma kafin addu'a, mu yi wa kanmu kariya. Idan ni na riƙe nawa, ka riƙe naka, kika riƙe naki, kika riƙe naki, to dan waye zai fita waje? The little you have, ka ba su su yi haƙuri, ka nema, uwa ki nema, a kare mutuncin ya mace. Idan fa mace ɗaya in tana da arziki, daga farkon layin har ƙarshen shi, ni ina da yaƙinin layin nan ba mai neman abinci.
Amma a samu maza 1000, za a iya samun maƙotansu su kwana da yunwa. To idan mace tana da wannan tausayin, me yasa ba za a gina ta ba, a kare ta, a ba ta mutuncinta, a mata duk gatan da za a mata? Kuma mu riƙa tausayin junanmu, mu riƙa bibiyan halayyan maƙotanmu da 'yan uwanmu. Ka tabbatar a layin abin da Allah ya baka shi, ka bayar da shi saboda a samu waraka daga cikin wannan fitina. Zan taƙaita a nan tunda an nuna mini lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe.